ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan 7, watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 1 a Gregorian calendar 2026. Kamar yadda masu bibiyar mu da sauraron mu suka sani, kuna bibiyar mu ne daga wannan masallaci mai albarka na masallacin Hajiya Mowa Muhammad Kambu. Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. A rana irin ta yau, ranar Laraba, wanda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci. Sakamakon mun sauke littafin da muka saka na Min Wasayar Salafi Lishabab na babban malami Abdulrazak ibn Abdulmuhsin al-Badr, Allah ya masa rahama, sai muka yi alkawarin cewa za mu gabatar da wasu lakcoci guda biyu, wanda ɗaya muka ce za mu yi ta akan matasa da kuma hanyar nema da yadda ya kamata su zage su nemi na kansu. Ɗaya ko muka ce za mu yi ta akan azumin watan Ramadana. Tun lokacin da muka rufe wannan majalisi, ma'ana muka sauke wannan littafi, mun so a ce zuwa yiwuwar haka ma mun gama lakcocin gaba ɗaya. To amma wa ma sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamina. Abinda kuka so ya kasance ba shi yake kasancewa ba, sai abinda Allah ya ga dama. Sakamakon 'yan tafiye-tafiye da na ta yi, wanda a yanzu ma ko sati bai yi ba da dawowa ta daga jihar Kaduna, da kuma 'yan uzurrurruka na yau da gobe, ya sa ba mu samu muka gabatar da lakcar nan ba sai yau. Yau ɗin ma kusan ajiya ne deciding cewa lallai akwai sukunin zan gabatar, don haka sanarwa bata isa gurin mutane da yawa ba. Amma dai na tabbata cewa masu bibiyar mu, musamman ta kafofin yada bayanai na zamani, za su kalli wannan lacca da izinin Allah. Wannan lacca mun masa take da "Yaro nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba". Wannan ita ce taken lakcar mu ta yau, insha Allahu ta'ala. A wani zai ce, "Malam, ka damu da yadda matasa kake so su nemi kuɗi." Yi wallahi ina so matasa ku yi kuɗi wallahi, don wallahi in kuka yi kuɗi to al'umma ta huta, ko ba haka bane? Ku kun huta, al'umma ta huta, kowa ma ya huta. To amma in ba kuɗin nan akwai matsala wallahi. To Allah ya raba mu da matsalar duniya da lahira. Na farko dai, Alƙur'anin Allah ya nuna mana muhimmancin dukiya, domin isharorin da Ƙur'ani ya game da dukiya zai baka mamaki. Sai ka samu malaman da suka san irin waɗannan ma'anoni suka fito ma da su, abin sai baka sha'awa ya burge ka, kuma sai nuna maka kan cewa lallai samun dukiya ko samun kuɗi ga musulmi ba ƙaramin alheri ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira dukiya da ado, kwalliya da ado. Allah ya ce, "Almalu wal banuna zinatul hayati duniya." Sai ya ce, "Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala." Allah ya ce, "Almalu wal banuna", dukiya da 'ya'ya, zinatul hayati duniya. In kana neman kawa ta rayuwar duniya, to ka samu dukiya da 'ya'ya. Kaga ashe dukiya ba a bar banza ba ce da Allah zai kira ta kawa ta rayuwar duniya. Kaga wannan ya nuna mana dukiya ba karamin alheri ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira dukiya a matsayin ƙashin bayan rayuwa. Ƙashin bayan rayuwa, in aka ce ku abu shine ƙashin bayan rayuwa, to in babu shi babu rayuwa kenan. Allah ya ce, "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Allah ya ce, "Wala tu'tu sufaha'a", kar ku bawa wawaye, amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, dukiyoyinku wanda Allah ya sanya ta kashin bayan rayuwarku. Shine ma'anan kiyaman, na fata an fahimta. Ma'ana idan mutum ya rasu ya bar 'ya'ya da dukiya, To in aka gane mai gadansa ko masu gadansa wawaye ne, ba su riga suka yi hankali ba, Allah ya ce to kar a yi gaggawar ɗaukar dukiyar ko ragamar dukiyar a danka musu. A samu wasu cikin abin nan yan uwa da dangi, mutanen kirki nutsatsu, wanda za su riƙe dukiyar su raine ta har lokacin da ainihin wato suka girma, suka kai matakin da za su iya riƙe dukiyar, sannan sai a ɗauka sai a ba su. Ina fata an fahimta. Yawwa, yasa ya ce idan marayu suka kai matakin balaga, suka zo hankali, to ku ɗauki dukiyarsu ku danka musu, ku danka musu dukiyarsu. Amma lokacin da ba su da hankali, Allah ya ce kar ku ba su. Na fata an fahimci magana. To kaga a nan sai Allah ya kira ta ja'alallahu lakum qiyaman, Allah ya sanya muku dukiya ta zamanto kashin bayan rayuwa. Ashe kaga bai yiwuwa a yi rayuwa babu menene? Babu dukiya, babu kuɗi, ba zai yiwu ba. Addini bai yiwuwa babu kuɗi. Komai da ka sani na rayuwar ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba babu dukiya. Don haka wajibi ne a kaina rayuwa. Ina fata an fahimci magana. Allah ya kira dukiya alkhairi, alkhair. Ina fata an fahimci magana. Allah ya kira ta alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid wa innahu ala dhalika la shahid. Wa innahu, lallai dan adam, li hubbil khairi, game da san alheri. Ma ma'ana alkhairu a nan? Dukiya, kuɗi. La shadidun, yana da tsananin son kuɗi. To kaga ko tunda kana son abu kuma baka da hi, kuma baka tashi ka ne ba, ai za a yi rigima da kai wallahi. Allah ya tabbatar da cewa ɗan adam yana son kuɗi. Don haka in ka ji mutum yana cewa malam ba na son kuɗi, ƙarya yake yi. Ka ce ƙarya yake yi, ka ce ni na faɗa maka, ka ja masa aya, ka ce Allah ya ce kana son kuɗi, don haka ƙarya kake, ka ce ba ka son kuɗi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadidun, sai ya ce wa innahu ala zalika la shahidun. Lalle dan adam game da son dukiya yana da tsananin son dukiya, kuma shi da kansa fa ya shaida haka. Allah ya ce wa innahu ala zalika la shahid, shi ma shaida ne akan haka. Saboda haka wallahi da kuka ganin nan ina son kuɗi, wallahi jama'a, wallahi tallahi ina son su. Kuma kuna so ku? To Allah ya ba mu masu albarka. Ina fata an fahimci magana. Kaga Allah ya tabbatar mana da cewa ɗan adam yana son abin nan. Shi yasa da ya zo magana akan cewa idan wani ku ya rasu, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabi. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabi. Allah madaukakin sarki ya ce an rubuta a kanku, an wajabta a kanku. Na fata an fahimta. Idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa, in taraka khairan, Allah ya ce in ya bar alheri. Me ake nufi da alkhairu anan? Ai ma'ana almal, dukiya. Na fata an fahimci magana. Dukiya, yawwa. Kuma shi yasa da ya zo yana magana a nan sai yana cewa an jarraba mutane, zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wa ya ce me wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars. Da haka duk waɗannan nasoshi duka suna nuna mana cewa dukiya wani abu ne wanda rayuwa bai yiwuwa sai da ita, kuma ɗan adam yana da buƙatar ta. A kowanne motsi na rayuwarsa yana buƙatar akwai kuɗi a jikin shi. To kaga kwatin da haka ne Allah ya tabbatar da haka a Ƙur'ani. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa mana, yana cewa da a ce ɗan adam yana da wadi guda biyu, kwarrika guda biyu na azurfa da zinare da kuɗi, ya ce na rantse da Allah, in ji manzan Allah, sai ɗan adam ya nemi kwari na uku ma na kuɗin. A ce yana da kwarurruka guda biyu a cike da kuɗi da azurfa da zinare, ya ce wallahi sai ya nemi na uku. Ko ba haka ba ne? Sai ya nemi na uku. Sai ya ce walam yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika bakin ɗan adam a duniya in ba ƙasa ba. In kaga ɗan adam ya daina burin samu da nema, to sai in ya farka ya buɗe ido, ya taɓa nan ya ji itace, ya taɓa nan ya ji bangon ƙasa, to daga nan ne burin nema da tarawa zai ƙare. Amma ma damar yana da numfashi a cikin hancinsa da hunhunsa, to zai yi wahala bai nemi kuɗi ba. Yasa ku daina zargin wani zaka ga yana da kuɗi kuma yana ta ƙara tara. A annabi ne ya faɗa, kar ka zarge shi, haka rayuwar take. Ko kai ne Allah ya baka, kai ma nema kake yi.
Ko kai ne ka samu wata dama, sai ka iso wannan matakin, sai ka ji ka fi ƙarfin ka tsaya iya nan, sai ka ƙara gaba, ka dinga tafiya kenan. Wallahi wallahi sai ajalinka ya zo sannan za ka daina nema. Na fata an fahimci magana. Kai ka taɓa ganin wanda ya ce maka kuɗi ya ishe shi tun da kake a rayuwarka? Ga wani mutum ya ce shi yanzu ina shi ba ruwansa, ba buƙatar kuɗi. Eh, sai dai mai taɓin hankali, amma in dai lafiyar ka kalau, to kana buƙatar su. An gane magana da kyau ko? Saboda haka wannan dalilin ya sa muka ga cewa dole ne mu ja hankalin kanmu, tunda misali dukiyar nan ba yiwuwa a rayuwa sai da ita. Allah ya shaida muna son ta, muna buƙatar ta, muna neman ta. Hadisin Annabi ya tabbatar da haka. To kaga kuwa ya zama wajibi mu neme ta. To sai dai bambanci tsakanin mu musulmi waɗanda muke da addini da doka da wanda bai da addini bai da doka wajen neman kuɗi, to wannan shine inda bambancin yake. To shine za mu yi magana a taƙaice na awa 1 aƙalla ko minti 55 game da hanyoyin da ake samun kuɗi da kuma yanayin yadda kuɗi suke zama masu tsarki da albarka a hannun musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Malamai suka ce annallaha subhanahu wa ta'ala bi lutfihi, Allah Maɗaukakin sarki da tausayinsa da lutufinsa wa kuma wa hikimatihi da kuma hikimarsa, wa azimi qudratihi da kuma girman ƙudurarsa, wa wasi'i rahmatihi da faɗin rahamarsa, ja'ala hadhihi dunya dari tasabbubin waqtisabi. Allah ya sanya wannan duniya gida ne na sababi. Duk abin da ka gani yana da sababi, kuma duk abin da kaga an samu sai an je an neme shi. Taratan lil ma'aish, wata ran ka je ka nemi abin da zaka rayu. Wa taratan lil ma'ad, wata ran ka je ka nemi abin da zaka je lahira da hilami lafiya. Wa qal waradat ko warada fil Qur'anil Karim, ya zo a cikin Alqur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amthilatun kathiratun tu'akkidu al-hatha alal kasabi, misalai da yawa waɗanda suke jan hankalin mutane, suke kuma nusar da su akan su je su nemi dukiya, kar su zauna haka. Na fata an fahimta. Wa tasiful anbiya bi annahum kanu ashabi harafin wa sana'atin, kuma ayoyin nan da hadisan nan sun zo suna siffanta annabawa kansu cewa ma'abota nema ne, ba ci ma zaune ba ne su. Bi ragami mas'uliyatihim al-ha'ila fi da'awati ila wannan kuma bai sa musulunci ya ajiye su a gefe cewa ba za su je su nemi nasu ba. Ina fata kun fahimci magana. Ma'ana duk da babbar mas'uliyya, babbar asamin din da Allah ya turo annabawa da shi na isar da saƙon Allah, tare da haka kuma Allah bai bar su ya ce ku zauna kawai kar ku nema ba, ni zan zubo muku da kuɗi daga sama, ba zai yiwu ba. Don haka sai Allah ya sanya musu su kansu sai sun tashi sun nema. Wa ma zalika illa li anna dinal Islami huwa dinul amal. Haka bata faru ba illa kawai dan ka gane shi addinin musulunci addini ne na ka zage kai aiki, ba addini ne na ka zauna ba. Sai ka buga can, ka buga can, ka buga can, ka buga can, sai shi kuma Allah ya tarfa wa garin ka nono, sai abin da kake buƙata ya tabbata. An gane ko? Walakin al'amal salih annafi, sai dai ana buƙatar a cikin abin da ya shafi addini da neman kuɗin ma, to ya zamanto aikin ka mai kyau dai, ba mummunan aiki ba ne ba. Wa imanin biduni amalin, ko kuma ka ce za ka yi imani ba tare da kayi aiki ba, ba zai yiwu ba. An gane ko? Yawwa. To wannan shine. Don haka sai malam ya ci gaba da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da ranar ƙarshe, ya ce kanan lahum jannatul firdausi ko jannatul firdausi nuzula, sun kasance suna da masauki da liyafa a cikin aljannar firdausi. Khalidina fiha, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wata makarkata ko mabauɗa ko mafita daga cikinta. Ma'ana idan dai suka shiga aljanna to sun shiga kenan, babu ainihin wato fita. Na fata an fahimta. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya mana dare ya zamanto tufafi, waje annan laila libasa, ya sanya mana dare ya zama tufafi gare mu na mu je mu kwanta mu huta saboda zirga-zirgar da muka yi da safe. Sai kuma ya ce waje annan nahara ma'asha, ya sanya mana kuma yini ya zamanto lokacin da za mu je mu nemi abin da za mu rayu. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗa mana a cikin suratul Juma'a, ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kaga ka duba a nan, kaga dukiya sai Allah ya kira ta falala.
Bayan ya kira ta arziki, ya kira ta alkhairi, ya kira ta ƙashin bayan rayuwa, ya kira ta wani abu, ya kira ta da sunaye da yawa, to anan ma sai ƙara kiranta da suna falala. Wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiya, fa yahtatibu ala zahrihi, ya je ya yiwo itace ya goyo a gadon bayan shi, khairul lahu, ya fi masa alkhairi, min an yas'alan nasa, sama da ya zo yana roƙon mutane, a atauhu aw mana'uhu, ko su bashi ko kuma su ainihin wato hana shi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce ɗayan ku ya ɗauki igiya ko ya ɗauki gatari ko migirbi ko lauje ko adda, ya tafi jeji ya je ya saro wani abu ya shigo gari ya sayar da shi, ya fi mara alkhairi sama da ya je yana miƙa hannu a gurin mutane yana cewa su bashi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sa'adu dan Abi Waqqas, jama'a, Allah ya bashi dukiya mai tarin yawa, amma yarsa ƙwaya ɗaya ce wacce za ta gaje shi. Don haka da ya zo gargaran mutuwa sai nemi shawarar manzan Allah, ya ce ya Rasulallahi, ina da tarin dukiya, amma fa bani da wacce za ta gaje ni sai ‘'yata ƙwaya ɗaya, wanda in na bar dukiyar nan kusan duk ita za ta wawaye su, tunda ba wani he ita. Na fata an fahimta. Me kake gani in raba dukiyar nan uku, in bar mata kaso ɗaya, kaso biyu in bawa addinin musulunci? Sai ya ce a'a, kar kai haka. Ka duba fa, addini za a bawa, annabi za a bawa ya gina addini, amma annabi ya ce a'a. Sai ya sake ce masa to bari in raba ta biyu, sai in bawa musulunci rabi, sai in bar mata rabi, ita kuma ta gada. Annabi ya ce a'a, ban yadda ba. Sai ya ce to yanzu bari in raba ta uku, in ɗauki biyu in bar mata, ɗaya kuma in bawa musulunci a gina addini. A nan ma sai annabi ya ce a thuluthu wa thuluthu kathirun, 1/3, wallahi 1/3 ma yayi yawa. Ka ji fa, ka ji yadda annabi ke tarbiyyar sahabbai wajen tattalin dukiya. Yasa Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, sai ya ce wala tabsutha kullal basati fataqa'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqi, Allah ya ce kar ka sanya hannunka a ɗamfara a wuyanka, ma'ana ka zama baka iya bayarwa, baka iya ciyarwa, baka iya taimakawa, baka iya kaza. Allah ya ce kar ka haka. A lokaci guda sai Allah ya ce wala tabsutuha kullal basdi, kar kuma kai ta ɗiban dukiyarka kana tarabawa mutane kawai, kana ta fantsa mata ko ta ina. Allah ya ce kar kai haka. Ka duba Allah da adalci, bawa bayin sannan fa haka Allah yake so a ɗauka a bawa bayi, haka Allah yake so a ɗauka a bawa al'umma, haka Allah yake so a ɗauka a yi addini. Amma take sai Allah ya ce kada ka dunkule ka ƙi bayarwa, kar kuma kai ta ɗiba kana watsawa mutane da addini. Allah ya ce in kai wasa za ka zauna kana abin zargi kuma kana cikin hasara, kana cikin nadama. Na fata an fahimci magana. Kaga wannan tarbiyya ce da Allah ya yi mana na cewa ko muna da shi to mu yi taka tsantsan wajen ciyarwa, kar mu zo mu watsar da kuɗin ta yadda zai zamanto mu zauna mu ko ba mu da shi. Da haka sai annabi ya ce wa Sa'adu, lallai kai ka bar ‘yarka ko ka bar iyalanka cikin wadata ya fi maka alkhairi kuma ya mafi su musu alkhairi min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa, sama da ka bar su cikin talauci da kunci da rashi su dinga miƙa hannu suna cewa mutane su ba su. Da haka ni ina ga hakan ma yayi yawa, amma dai a taƙaice malamai suka ce haka dai ya bar Sa'adu akan cewa ya kyautar da 1/3, ya bar wa yassa 2/3 na dukiyar ta gada. Wannan duk annabi ya nuna mana haka ne don ya nuna mana ita dukiya a bar tattali ce, a bar ainihin wato killacewa ce da adanawa, saboda tana da amfani a lokuta daban-daban, tana da amfani a lokuta daban-daban. Ba za ka gane amfanin dukiya ba sai larurar kashe ta ya taso maka. In larurar kashe ta ya taso ma, to a nan ne za ka gane muhimmancinta. Ko dai wata rashin lafiya, ko dai wata hidima ta taso, kuma lalle ba abin da zai wannan hidimar sai kuɗi. To na rantse da Allah a nan za ka gane kuɗi suna da muhimmanci. Yasa wanda Allah ya taimake shi yake iya tattali, yake iya idan ya samu ya adana, in ya samu ya dan adana ko.
To ina mai tabbatar muku ba karamar dabara Allah ya masa ba, saboda akwai mutanen da sukan samu, in za a yi lissafin abin da suka kashe daga farkon wata zuwa yanzu, wallahi sai ka kama baki, saboda suna samu, amma kuma daga sun samu bindigarwa suke yi. Da za a zauna da shi a ce yi mana lissafi, ka mana ƙididdigar nawa ka samu, nawa ka kashe a cikin kwanakin nan guda 14 tun daga 1 January zuwa yau, ina mai rantsuwa muku da Allah, idan ya faɗa muku ya kai wani ya zama jarinsa. Haka ne ko ba haka ba? Har ma ya taimaki wani. To amma ya bindigar da shi akan abin da ba gaira babu sabab. Saboda haka dole mu zamanto masu tattali, mu zamanto masu nema, mu zamanto ko masu adanawa, masu killacewa. Yasa abin nan waɗanda suke marketers, masana harkar kasuwa, suka ce ko kasuwanci zaka shiga, idan misali kasuwancin nan kana da jarin miliyan 1, suka ce to kar ka ɗauki miliyan 1 nan ka zuba ta a ciki gaba ɗaya, ɗauki 300,000 ka zuba tukunna, a juya na wasu watanni ka ga me yake kawo ma, akwai result ko babu. In akwai result, to sai ka ƙara tura 300n gaba. Ko inda result zuwa shekara ɗaya kaga abin yana tafiya, sai ka sake tura sauran. Saboda suka ce in ka tura gaba ɗaya lokaci ɗaya kuma sai aka yi ragas gaba ɗaya, kaga sai ka dawo ka yi larab, ka yi sharkaf, ka hau kuka, saboda tun farko ka tura abin gaba ɗaya. Amma inda ka ɗan takaita, to sai ka ga da ikon Allah ko da ta rubza, to dai kana da wani abu a hannu wanda ka riƙe wanda zai taimaka maka wajen ka sake farfado da harkar. Haka ne ko ba haka ba? To ana buƙatar mutane su zamanto masu hikima da dabara a cikin harkar nema. Allah ka ba mu iko. To shine ya faɗa masa haka. To shine anan ma yake cewa ɗayan ku ya ɗauki igiya ya tafi ya je ya yi itace ya zo ya ainihin wato sayar a biya shi, wallahi ya fi masa alkhairi sama da ya dinga zuba mutane ido suna ko su ɗauka su bashi ko su hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai ga wani mutum ya fito, mutum ne ƙaƙƙarfa lafiyayye, ya zo ya wuce kan sahabbai, ya musu sallama, ya gaisa da su. Fa nazaru ila shabi, suka kalli wannan matahi, zi jaldin wa quwwatin, ma'abocin ƙarfi da diri, wa qad bakkara yas'a, yayi sammako zai tafi nema. Faqalu waiha hadha law kana shababuhu wa jaldahu fi sabilillahi ta'ala. Suka ce oh, kaga wannan bawan Allah yanzu kai da yake da karkarfan nan, ina ma filin daga aka kai shi inda zai je ya ainihin wato ɗaukaka addini, ya yi yaƙi domin addinin Allah ya tabbata, ina ma a nan gurin wannan ƙarfin nasa zai kare. Faƙara sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce la taqulu hadha, kar ku ce haka. Fa innahu in kharaja yas'a an nafsihi, idan ya fita ne dan ya nemi abin da zai rufa wa kansa asiri. Ku ji wannan magana, ina fata an fahimta. Ya ifuha, zai kiyaye mutuncinsa, fa huwa fi sabilillahi, to za a bashi ladan wannan da yake filin dagar shi ma. Ma'ana wai ka fita kasuwa, in ji Annabi Muhammadu, dan ka nemi abin da asirinka zai rufu, annabi ya ce da kai da wanda ke filin daga yake yaƙi ladan ku ɗaya. Dan ka gane nema ba ƙaramin alheri ba ne, zama haka ba ƙaramin masifa ba ne. Ina fata an fahimci magana. Annabi ya sake cewa wa in kana kharaja ya sa'a an waladihi, in kuma ya tafi ne dan ya je ya nemo wa 'ya'yansa sigaran ƙanana. Kana da yara a gida ba su san komai ba, sai kawai ka kawo ka basu. Su ba su ma san meye ce kasuwa ba, ba su san mecece ma suna sana'a ba, duk wani abu na harkar nema ma ba su san meye ma'anarsa ba ma. To ka fita dan ka nemo waɗannan yaran, kar su yi kukan yunwa, kar su yi kukan kuɗin makaranta, kar su yi kukan takalma, kar su yi kukan sutura, kar su yi kukan uniform, kar su yi kukan kaza, dan wannan ka fita. Annabi ya ce fa innahu fi sabilillahi, yana nan akan tafarkin yada addinin Allah, ladan mai jihadi za a bashi. Kai da kake nan kana ganin shi ba jihadi ya tafi ba, to shi ma jihadin ya tafi. Wa in kharaja yas'a, in kuma ya fita ne ya'ifuha, zai kiyaye kansa ya nemi abin da zai rufa masa asiri, hakanan shi ma yana nan akan wannan tafarki na fi sabilillah, Allah zai bashi wannan lada. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, wato hatta harkar nema ba harka ce da in ka fita wai iya abin da zaka samu shine abin da zaka samu ba. A'a, wallahi bayan abin da zaka samu kuma kana samun lada a gurin Allah. Kuna ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa yayi Duk abin da ka ɗauka ka bayar a cikin gidanka, ladan sadaka kake da shi. Har yake cewa hatta luqmatan lati taj'aluha fi imra'atika, hatta lauma da matarka ko ɗanka zai gutsira yayi bismillah ya jefa, Annabi ya ce lada ake rubuta maka. Ya sa magidanta sun more, wallahi magidanta sun more. Ko ba kai wani aikin alheri ba, iya abin da kake ciyar da iyalanka, wallahi kana samun lada a gurin Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da karkare ne wannan matsayin. Kai dai in ka fita, nemo musu halal ka basu ne, je ka inda za ka samu tsarkakakke. Za mu zo mu ji Sayyidina Umar, jama'a, Allah ya ƙara wa Umar yarda. Bawansa, za mu zo mu karanta, bawansa yana kawo masa abin da ke fansar kansa a yini. Wata rana bawan sai ya gamu da wani mutum wanda shi bawan ya taɓe masa bokanci lokacin kafin ya musulunta. Kuma mutumin bukatarsa ta biya abokancin da shi wannan bawan Umar ya masa lokacin tun a zamanin jahiliya. To amma sai ba su gamu ya biya shi kuɗin bokancin ba. To wannan ranar sai ya fita akan zai nemo abin da zai zo ya fanshi kansa a gurin Umar na wannan abin da aka saka masa. Sai ya game da wannan mutumin da ya wa bokanci a jahiliya. Sai ce, kai, shekara nawa ina neman ka, ka bin bokanci, ni buƙata na ta biya, ban same ka ba. Ya ce, ai na musulunta ai amun. To yanzu ko da an biya ka kuɗin, haramun ne, ba za ka ci ba. Sai ya karɓa. Da ya karɓa, sai ya je sai ya sayo wa Umar nono, sai ya kawo masa, ko kuma abinci. Za mu zo mu karanta abin dalla dalla. Shikenan Umar kawai sai ya cikin bakinsa sanda ya amayar da shi gaba ɗaya. Marawaicin hadisi ya ce, na rantse da Allah, sanda na tausaya wa Umar, ina ganin kamar uwar hanjinsa ma zai iya amayo ta saboda kakajin amai, saboda tsabar ba sa son su ci haramun mala. Duk da Umar ya amayar, sai yake cewa, ya Allah, ina baka uzuri game da abin da ya riga ya cakudu da jini na. Tunda ai in ka riga ka ci abu, ai duk abin nan ɗinka dole wani ya zauna a cikin ka dai, ba da za a iya fito gaba ɗaya. Ya ce, ya Allah, ina baka uzuri game da wanda ya makale a cikin uwar hanjina ko ya cakudu da ruwan jikina ko jinin jikina, ban iya amayo shi ba, Allah ka yafe mu. To idan a ce mutum zai zo da irin wannan, ina ga irin rayuwar mu mana? Kawai ba abin da ya dame mu, kawai koma menene ya zo mu ci, mu zaluntuwa ne, mu cutuwa ne, mu haura gidan wane mu ɗauko. Musamman yanzu irin abin da matasa suka koma yi, mutum ba zai nemi na kansa ba, ba zai yi wa kansa tattalin samu ba, sai dai ya jira in wani ya je ya wahala ya samu, shi kuma ya zo ya kifa akan wannan abin da ya samu, shi kuma anan zai ci. Ko ba baka aka yi ba? Ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana, yake cewa, ala, ku saurara, lan tamuta nafsun, wallahi babu wata rai da za ta mutu, hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, dan haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincinku. In dai abu rabanka ne, arzikinka ne, Allah ya rubuta, wallahi Annabi Muhammadu ya ce ba za ka mutu ba sai ka same shi. Da haka kawai ka ba a hankali har Allah ya kawo ka kan rabanka. Akwai kissoshi da za mu kawo game da harkar rabo. In naka ne, in naka ne, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya hana ka sai ka same shi. Ba wanda ya isa ya hana ka sai ka same shi. To amma sai ka yi haƙuri ka jira. In ba ka yi haƙuri ka jira ba, to za ka yi gaggawa, kuma gaggawar he ta haramta ma abin da ka samu, kuma sannan uquba ta biyo baya. Ga kissa nan a cikin Suratul Baqara game da waɗannan Yahuda da suka kashe babansu don su ci dukiyar shi, saboda sun gaggauto da abin. Su suna ganin tsoho ya ƙi ya mutu, ga kuɗi ya tara, ga ya sa dokoki a kansu. Don haka sai wani daga cikinsu, babban cikinsu, ya lallaba kawai ya matse masa wuya ya mutu. Sai kuma suka ɗauko gawar, sai suka ajiye a ƙofar gidan makocinsu. Aka rasa yadda za a yi.
Ƙarshe dai aka je aka samu Annabi Musa cewa to ya za a yi a gano waye? Sai ya ce idbahu baqara, ku yanka saniya ku zo min da wani ɓangare na jikinta. To anan ne suka yi ta tambaya wacce kala, aka yi ta ba su kalolin saniyar. Ƙarshe dai sanda suka sha wahala, malaman tafsiri suka ce saniyar da aka ba su su nemo ta, sun je tabbas sun same ta bayan sun sha yawo da wahala. Me ita kuma da ya gane suna cikin tsananin buƙata, sai ya ce kuɗin saniyar shine idan aka yanka saniyar aka feɗe ta, a ɗinke fatar, a cika fatar da zinari, shine kuɗin saniyar.
Ya kuma gurin kenan malam.
Yi.
Ya kuma gurin.
Wallahi kuɗi ya koma gurinsa. Amma da ke uban nasu yana da kuɗi, kuma haka suka saye ta. Kuma a wannan malaman tafsiri suka ce ko ɗaya bisa dubun dukiyarsu ba a taɓa ba, haka suka saya. Ya ce ni ma lokacin arziki na yayi.
Ake yin taiki.
Eh.
Karkara.
Eh.
Ai ta zuba, ai ta zuba.
Ai ta zubawa. To haka aka ɗinke fatar, suka cika ta da zinari, aka ɗinke, aka kai wa mai saniyar. Ya ce ka gani ma Allah ya kawo mu arziki na ta hannun kowa ba da rabansa ba. To kaji. To a taƙaice daga ƙarshe aka haramta musu sun dukiyarsa, saboda ƙa'ida ce ta malaman fiqh suka ce mu'ajil, kaga ya gaggauto wa kansa abin da dama halal ɗinsa ne inda ya yi haƙuri, amma yanzu tun da ya yi gaggawa shikenan ya haramta gare shi. Allah ya sauwaƙe. To shikenan, dan haka annabi ya gaya musu haka. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam bi sha'ani Dawud, annabi ya faɗa game da sha'anin Annabi Dauda, ya ce ma akala ahadun ta'aman khairan min an ya'kula min amali yadihi. Mutum bai taɓa cin wani abu ba mafi tsarki da alheri da albarka sama da mutumin da ya je aiki da hannunsa aka biya shi. Sai ce wa kana Dawud ya akulu min kasabi yadihi, ko wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amali yadihi. Lalle Annabi Dauda ya kasance idan yayi aiki da hannunsa ne sannan yake ainihin wato cin abinci. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya fitar da shi cewa Annabi Dauda yana ci ne daga abin da ya shafa hannunsa. Rawahul Bukhari, afwan, rawahul Bukhari. An gane? To wannan kuma shine abin da Allah ya mana ishara ga Annabi Dawuda din a cikin Suratu Saba'i tun daga aya ta 10 har zuwa aya ta 11. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun bawa Annabi Dauda falala. Mecece falalar da Allah ya bawa Annabi Dauda? Ita ce annabta da manzanci. Ya jibalu, a ba hankali kar ya fashe ko. Ya jibalu, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku yi tasbihi tare da Annabi Dauda. An gane magana da kyau ko? Wa tayr, haka tsuntsaye ku ci gaba da tasbihi tare da Annabi Dauda. Don haka Annabi Dauda in ya fito yana karanta tasbihi, to da duwatsun da ke kewaye da shi, da tsuntsaye da suke kan bishiya, yana yi suna amsawa. Shine ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr. Ya ku duwatsu, ku ci gaba da tasbihi tare da Annabi Dauda. Ya ku tsuntsaye, ku ci gaba da tasbihi tare da Annabi Dauda. Da haka Annabi Dauda in ya zo yana karanta zikirori da littafinsa, yana ajiyewa, sai ka ji tsuntsaye da duwatsu su ma sun ɗauka. Ya ce to mun yi wa Annabi Dauda wannan falalar. Sannan sai ya ce wa alanna lahul hadida, sannan mun sauƙaƙa masa ƙarfi. Malamai suka ce yadda za ka ɗauki laka ka taɓa ta, ka taɓa ta, ka mulmula ta, ka mulmula ta, ka murza ta, ka tsinka ta, haka Annabi Dauda yake yi wa rodi. Jama'a, rodi da ka sani, haka zai kama rodi ya lankwasa, ya murza, ya buga, ya taɓa, ya murza, ya murza, ya ɗame, ya ja, ya yi wuƙa, ya yi galma, ya yi matsefata, ya yi lauje, ya yi kaza, ya yi kaza. Shine ma'anan wa alanna lahul hadi, ya yi silke da shi. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce a ni'mal sabighatin, ka dinga yin silke da waɗannan ƙarafuna, shine as-sabighat. An gane maganar da kyau ko? Wa qaddir fisard. Na'am.
An gane sulken ko?
Eh, an gane. To na ga sai an masa fasara baba. Eh.
Ha, to ai an sun zuwa gani.
Eh, kana yan bana bakwai ɗin nan ba ku san silke ba. Eh, ka dinga yin silke da shi, wani abu ne da ake yaƙi da shi ko? Ya ce to ka dinga silke da wannan ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Wa qaddir Fisardi kuma sannan in ka zo ka dinga gwargwadawa, kana kafa kusoshinsa yadda ya kamata, kana yin sa yadda ya dace, yadda zai zama yayi kyau, shine wa qaddir fissar. Malamai suka ce wannan yana daga cikin sana'o'in Annabi Dauda. Sai Allah kuma ya sake ce masa wa amalu salihan, da kai da iyalanka kuma ku aikata aikin kirki. Ga sana'a na baka, ga annabta na baka, ga manzanci, ga iya karatun littafinka, ga tsuntsaye suna amsa ma, ga duwatsu suna amsa maka, gashi kuma mun lausasa ma ƙarfe, ka yi duk abin da kake so, sannan ka yi aiki na gari. Inni bima ta'maluna basir, lalle ina ganin abin da kuke aikatawa. Ina fata an gane. To shine malamai suka ce wannan ita ce sana'arsa, yana yin duwatsu, abin nan, yana yin ainihin wato takubba, yana yin silke, yana yin wuka, yana adda, yana duk wani abu na kayan aiki da kuma kayan fada duka. Ina fata an fahimta. Wanda wannan idan ka ɗauka kaga kenan za ka iya cewa Annabi Dawuda ya kasance menene? Makeri. Ina fata an fahimta. Malamai sun fitar da wannan daga cikin wannan. Annabi Nuhu za a ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana shi kafinta ne. Ya ce wasu na'il fulka bi a'ayunina, ka ƙera jirgin ruwa akan idanunmu, wa wahayina, da kuma wahayinmu, mu muka saka ka kuma muna kallon ka kana yi. Sai ya ce wala tukhatibni fil ladhina zalamu, kar ka min magana game da wanda suka zalunci kansu, su ne kafirai da aka dirkakar da su a dufana, tun daga ɗansa har sauran duka. Innahum mughraquna, Allah ya ce wallahi sai na dilmiyar da su, ba wanda zai ban haƙuri ne yadda. Kar ma ka min magana game da su, wallahi sai na ainihin wato dirkakar da su, ba wanda zai tsira. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce wa yasna'ul fulka, sai ya ci gaba da ƙera jirgin ruwa, yana ƙera su. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk lokacin da wasu gungun mutane daga cikin jama'arsa suka zo suka wuce shi, sakhiru minhu, sai su dinga mar izgilanci. Ka san daga cikin abin da ya sa matasan mu ba sa son ƙananan sana'o'i kenan. Shine abokin sai ganye ce cas kurege ya wani ashe rake ka koma sayarwa. Shi kuma wai kunya yake ji a ce ya koma sayar da rake. Don haka ya gwammace ya zauna haka maimakon ya sai da rake ya sami yadda zai yi. Ban gane ko kun gane ba. Kuma ku yi haƙuri, babu matasan da suke da matsala irin wannan, irin matasanmu na Gombe. Tafi can wajen hanyar fada, haka za ka gansu sun jeru akan dakali. In ka taba sai su ce ɗingen lamo ɗan nan garin wai nasu ne. To gari ba ka da kwandala ba aikin banza ba ne? Eh, darakta, kuna ta cewa ku gari naku ne.
An gwara ba shago.
Eh?
An gwara ba shago. Ko irin plaza da ake babu kuɗi yawo.
Haka za ka gansu duk a jere a zaune, sun ƙi su yi ƙananan sana'o'i, suna jiran manya manyan ko ba su zo ba. Mutum yana jira sai ya samu babban ofis a Abuja, kuma babban ofis bai zo ba, kuma ya ƙi ya yi ƙaramin. Da haka yadda ya fito ɗin nan haka zai wuni yunwa tana rarakarsa. Ya ƙi ya aiki, ya ƙi ya wahala, ya ƙi ya haƙura da kaɗan, ya zauna haka. Da haka in ka zo wucewa yana ɗaga hannu, an gane da dai, barka dai, barka dai. Da za ka je ka sunna masa ₦2,000, na rantse da Allah sai ya yi kamar ya faɗi ya ma sujjada saboda tsabar murna, saboda bai da ita. Wannan wani irin masifa ne? Ba zai yiwu ba ka zauna kawai wai kai wai kana neman sai ka samu mai yawa. To wannan abin ya biyo tarihi gashi nan Allah yana faɗa mana, ya ce wa yasna'ul fulka, yana ƙera jirgin ruwa shi Annabi Nuhu. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, duk lokacin da wasu mutanensa suka zo suka gifta sai su dinga mar izgilanci, suna sunuhu kenan, wa'azi ya gagara kuma an koma kera jirgin ruwa. Sakhiru minhu, suna mar izgilanci. Kaga kenan abin yana biyo, ya biyo asali da tarihi, ko ba haka ba ne? Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Sai ya ce idan yau kun mana izgilanci, ku jira, wallahi gobe mu za mu muku izgilanci, ma'ana za mu ma rama abin da kuka yi mana. Jama'a nawa ne zaka ga yaro ya taso a anguwa yana ɗan ƙananan sana'o'i, ana masa dariya, ana ganin cewa ya ma hauka, wani ma mahaukaci ake kiransa, ai wani ya haukace ai. Eh, komai ma sayarwa yake yi, kaza ma sai ka je yana sai da kaza, an jima ka je yana sai da kaza, an jima ka je yana sana'ar, ai ya haukace. Kai ne mahaukaci. Aljununu fununu. Allah, kai ne aljununu fununu.
To sai kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono, abin ya miƙe, sai kuma kaga masu ce mar mahaukatan kuma sun dawo suna ɗan ya ne ya abubuwa ne kai kasuwa fa, alhamdulillah fa, kasuwa tana tafiya fa, ka ji sakarai, kasuwa tana tafiya. To ba zan baka ko kwandala ba, billahi lazi, tashi ka bani guri. Wannan shine matsalar mu. Lokacin da ya kamata ka mai da hankali kaki, ka ajiye girman kai. Yanzu ga sunan, sai ka ga yaro ya zo daga jihar Jigawa. Allah ya saka wa 'yan jihar Jigawa mu, wallahi Allah yi wa waɗannan matasa albarka mana. Za a gan yana sai da ɗinya, yana sai da yalo, yana sai da goruba, yana sai da kanya, yana sai da rake a Bakuru.
Eh, yafi niƙaƙƙe nasu ne.
Ka ji ko?
A kasuwar Gombe. Kuma injin nasu ne.
Ka ji ko?
Ga katan-katan na magi ba iyaka.
Ka ji ko?
Ga kafi zabuwa.
Ta.
Ga gishiri.
Ka ji ko?
Da sauransu, duk nasu ne.
Ta.
Kuma duk Gombe ba mai ba na bin su.
Wallahi ga sunan malam, duk sun yi kuɗi, mutane suna nan suna ta musu dariya. Kwa a anguwar mu, anguwar Idi, ba shi da aiki sai da rake. Kawai ranar na gan shi akan wata sabuwar yudi ne kuke ce mata ne ko yudu ne, yudi ko sabuwar yudi.
Miliyan da wani abu.
Wallahi malam yana ta abin nan. Na tsaya muka gaisa, na ce wane ya abubuwa? Ya ce ai malam yanzu ni abubuwa sun yi kyau ai. Ya ce ai yanzu yara na ne suke ta harkoki. Ya ce sai dai ƙarshen wuni a zo mu yi lissafi ai balance. Ya ce ni yanzu na fi ƙarfin in tura rake ko in wane ne, ina saya tirela guda in rarraba wa yara su zo. Tirelar rake ake kawo mishi. Kai kana nan kana ganin sa da mai turawa a wulbaro. Yanzu akwai yaron da na sani jama'a, da wulbaro yake turawa. Wannan kawunmu, kanin mahaifiyata, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi yake ban labari. Na san yaron yake ban labari, da wulbaro yake turawa a cikin kasuwan nan, amma yanzu ya zama ogan 'yan tura wulbaro. Yana da wulbaro sun fi guda 50. Idan gari ya waye ƙarfe 8 sai ya ɗauko bencinsa da kujerarsa sai ya zauna. Sai wannan ya zo ya ɗauki hayar ƙwaya ɗaya, sai a rubuta ya ɗauke ta a ₦250, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zai dawo da ita. Littafi yake da ita. Sai wannan ya zo ya ce ina son ƙwaya biyu, sai ya bashi. To an baka ƙwaya biyu, ₦250 50 sau biyu ₦500. Sai wannan ya zo ya ce ina son ƙwaya uku, haka yana rubutawa. Wallahi malam ƙarshen wuni sai ka jaro da ₦30,000, 40,000, 50,000.
A karamar kallon.
Na baba.
Duk ga mai kisbi ya ce da haka muka soma.
Da haka muka soma, kuturu ya ga mai kisbi ya ce da haka muka fara.
A karamar kallon.
Eh?
Ga wannan shi wani shi kuwa.
Ta.
A nan kasuwar inda kasuwar.
Kar mu zurfafa baba. Eh, mu tsaya iya.
A mana ai lesson ne ai.
Eh, a mun sani ai, mun sani. Ba ma so mu zurfafa ne baba. An gane magana da kyau ko? Gaskiya ne abinda baba ya faɗa, gaskiya ne. Ka je ka samu Alhaji Husaini ya baka labarin yadda ya fara a garin nan. Wallahi ka je ka same shi ka ce ni kan ranka ya daɗe, ya aka yi ne abin nan ya zama haka? Ya baka labarin yadda ya zama haka. To saboda haka yan uwa, magana ta gaskiya ita ce ka nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba. Kada ka zauna ba ka da wani aiki sai lekatan lekatan, tahi can zauna can, ba daidai ba ne. An gane maganar da kyau ko? Don haka wannan yaron haka yake yi yanzu. Yanzu ya zama oga na 'yan wulbaro. Ai ba kaskanci ba ne, ai sana'a ce. Don haka su za su je su yi sana'ar su ɗauka, tunda wani yana da son ya je ya dakon kuɗin da zai yi wulbaran kansa bai da ita. To shi sai ya yi sabbi dal, ya sa musu tayu masu kyau, sai nemi guri duk ya jingine su, ya jingine su. Kana zuwa sai ya ce je wacce kake so, waccan kake so, sai ya rubuta ƙarfe nawa zaka dawo da ita, ƙarfe kaza, sai ya rubuta sunanka da time ɗin da kuka yi. Yana nan yana bin littafi. Kana dawowa zai ce meye sunanka? Sunana ne. Ka ƙara minti 30 akan yadda muka yi da kai. Mun yi da kai ƙarfe 4:30 zaka dawo, yanzu ka dawo ƙarfe 5.
Cikin time kenan.
Da haka za ka karo ₦50. Eh, wallahi mana ka wuce lokaci yi. Sai kaga kawai abin nan, sai wanka malam, ya kafa hula malam, ya yi guga, sai ya fito ya fesa turare, ya sa bakin gilas kawai, sai ya toshe, sai ya zo kawai sai ya zauna yana jiran yara su fito. In kai oga ne, shi ma oga ne, ko ba haka bane? Kowa ba oga ne a masafartarsa ba? To shi ma nan masafartarsa ne, shi ma oga ne a nan.
To wallahi yaro, ka nemi kuɗi kawai tun kafin abin sai ya zo. Wani yaro shi kuma, wani abokin mu yake bamu labari, yayunsa irin ma'aikatan gwamnatin nan ne. Shi kuma sai ce shi kasuwa zai, yana ta lallaba kasuwa, ana ta ganin sa abin nan, ashe yaro asusu yake yi. Ka san babu wanda yake cin kuɗi kuma yake more kuɗi irin ɗan kasuwa, saboda shi idan ya samu, idan Allah ya buɗa mar lokaci ɗaya, sai ya samu riba mai yawa. Sai kaga kai da kake aikin gwamnatin sai ya samu salarin ka na wata 5 a rana ɗaya, ko ba haka bane? Ko na shekara guda. Gobe ma in ya fita kuma sai Allah bahi na wata ukun ka. Kaga kafin ka ankar ya finke ka. To ashe yaro wallahi ashe yana samu, yana ta asusu. Kawai ranar mahaifiyarsa ya ta faɗi ba lafiya, aka yi ranga-ranga zuwa asibiti, aka je aka yi gwaje-gwaje, sai aka ce fa dole za a yi mata aiki, kaza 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 a cikin kaza, dole sai an yi aiki. Nawa ne aiki? Aka kira wasu kuɗaɗe. Waɗannan ɗan boko, wannan ya haka da bironsa, ya haka ya ciza kan biro, ya wannan ya haka ya haka, suka rasa inda za su sa kansu. Kawai yaro yana zuwa ya tambaya, ce me yake faruwa ne? Aka ce ai gashi gashi abin da za a yi mama, aiki za a yi mama. Nawa ne? Aka ce kaza. Ya ce likita, yaushe za a shiga da ita? Kawai wannan ya kalli wannan, wannan kai baka da hankali ne, kana ce yaushe za a shiga da ita, kana jin kuɗin da aka kira? Ya ce eh, da gaske yake, yaushe za a shiga da ita? Kawai likita gaya mana date. Ya ce ko gobe in dai kun shirya. Ya ce an shirya likita, in ma yanzu ne an shirya, ba na account number. Na rantse da Allah, take gaba ɗaya an taya kuɗin gaba ɗaya. Ai sai ga kowane ɗan boko ya fara ɓoye biransa, wannan ya sa duk birukan he suka ɓoye sa aljihunsu, ba su da amfani. Ba biro ya zama biran banza. Malam, kasuwa da harkar sana'a in ka riƙe ta, wallahi wallahi Allah ya rufa ma asiri. Nan da nan malam sai gashi an sa date da komai da komai na yin aiki. Yaran da suke rainawa din sai gashi shine ya saving ɗinsu. To kar kai wasa. Allah ya annabi ya faɗa cewa babu wani ɗan adam da ya ci abu mai kyau da tsarki da albarka kamar wanda ya aikin hannu. Da haka ka je kuma wallahi ka je ka bi. Yanzu ga Alhaji Husainin, duk abin da ya kai ga matakin da Allah ya kawo su yanzu, abin hannun, sana'ar hannun suka fara. Ita ce Allah ya saka mata albarka har ta kai ga wannan matakin, yanzu ta zama kamfani gaba ɗaya. Na?
Shugaban Hizba.
Eh, kwamanda.
Wanda wara biyu.
Eh.
Wallahi su bara.
Haka daga gurinsa.
Allah ya su ne, shi ya san komai.
Inda yake yanzu a nan ka fara. Ka gani? Akwai mai zare ko mai ɗinkin zare? Eh, ka gani ko?
Wallahi Rabiu shugaba.
Eh, kwamanda, eh, a nan layinsu.
Wallahi su akwai yayan shi barkai.
Akwai yayansa lalle da ya rasu tabbas.
Ke ɗauka mana kamar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi wannan ga maka shi shugaba.
Allahu akbar.
Amma ga lokacin kuma yanayi mutane. Kun dawo sai a nemo da ci ga wannan. Kan masu bi ne ma yana da mu.
Ka duba.
Wala da rai. To da shi da ma kare wai.
Haka rayuwa take.
Sabi ne.
Kawai ka yarda cewa wannan hanyar da ka kama a cikinta Allah na iya azurta ka. In ka yadda ka sa abin a ranka kuma ka tsaya a kai, wallahi wata ran sai ka yi arziki.
Ga wannan gidan da ka faɗin ne.
Eh.
Ka su ga nisan shi.
Kwarai kuwa.
Da ma ɗauka yawan ba muka wuni muka ɗauki baro. Naira 7 da sile 5 wai.
Naira 7 da sile 5 za ku ɗauki hawar bara.
Saboda da canji yana wahala sai mun ba matar naira 15.
La ilaha illallah.
Canjin tsaba yana ba ta wahala.
Allahu akbar. Sai a bada naira 15 maimakon naira 7.
Gaba da 15 ga
Ka kayi na wuni biyu, in ka gama yau, goban kada za ka sake ɗauka.
Kana da naira 1.
Haka sannan aka bar su bai ci 30.
La ilaha illallah.
To wani layin da kake da kuma sannan layin aka jira ka je kawo ka da kwato na ka sai mu.
Wasu kuma 'yan kasuwa ma.
Wani layin
Yan
Eh.
Layin da kake da kun a ci abinci a rage maka, ana jiran ka sai ka kawo karɓa shawarar kuma.
La ilaha illallah. Jama'a, kuna jin waɗannan maganganu? To wallahi wallahi wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Ina gaya muku wannan magana.
Ba ku ji ba? Oho, masu kallo a kyamara, za mu maimaita maganganu, ai muna cikin darasin ne ai.
Zama nan abun sai a hankali.
Abin sai an dage kuma sai an yi haƙuri. Dole idan za ka yi harkar kasuwa, za ka yi harkar nema, za ka sha wahala, ka yadda da wannan. Kun ji a lokacin idan sun tashi karɓar wulbaro, ₦7 da sile 5 suke karɓa. To idan mutum ya tashi, saboda gudun kar a samu matsala ko rashin canji, sai ya bada ₦15. Ya yi bukin ɗin gobe. Da haka idan ya gama yau ya dawo da ita gobe, yana zuwa automatically zai ɗauka. Da haka fa suka fara.
To da aka fara sai aka siya irin bishiya na layi nan. Sai aka sai mutum ya siya, sai ɗaure nashi a jikin can.
Idan ka saya sai ka je ka ɗaure wulbara a jikin bishiya.
Bishiya da sarka. Kai ma sai ka dawo ka ajiye kwanan ka, kaga ba za ka sha wannan turuwa da yamma ka taso ba.
Turowa da yamma idan ka tashi.
Kai ma ka dawo ka mai shago da yamma za ka.
Kai ma sai ka zo ka sunce da yamma.
Za ka zo da yamma
La ilaha illallah.
Shi da wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka to wannan ba mai yin mun ba a ci abinci a rikin shi da wani ana jiran sai kawo ka araba shagona.
Ku ji fa. Allah ya shirye da mu, Allah ya sa albarka. Alhaji Husaini, Allah ya ƙara albarka.
Wannan yana da kyau mutum.
A yana da kyau matasanmu, yana da kyau su gane cewa rayuwa da kake gani, ba wai duk wanda ka gani ya zama wani abu, to kar ka tona hanyoyin da ya biyo da gadojin da ya tsallako da ƙayoyin da ya tako kafin ya iso wannan matakin da kake ganin sa.
Wannan ya kamar azumin da kake yi. Maganar sana'a.
Haka.
Analysis ma yanzu na kasuwa.
Na kasuwa.
Ka fara kasuwa yau ka ci ba to ka faɗi.
A ka'ida ma in dai har a yau ka fara kuma a yau ka samu, to kusan faɗuwa ce, ba nasara bane wannan. Kyanta dama albarkar ta he ka sha wahala ka yi ta faɗuwa.
Samu a yau ka fara ka faɗi, za ka ƙara gano ta gida ka fullo ya ka faɗi. Amma ka idan
Amma in kai nasara lokaci ɗaya karan farko, To kun ji wata sirrin kuma.
gaba ɗaya to shi ke.
Kar ka ɗauka daga an fara nasara ake lokaci ɗaya. Nasarar ta tana cikin faɗuwarta a karan farko. In ka fara ka ɗan yi asara, kai ka ƙara samun wata dabara ta ya za a yi wannan asarar da kai yanzu kar ka sake yin ta, da haka da haka har ka miƙe.
Kamar yadda kace miliyan 1 nan ka. Miliyan 1 da kuɗin ka.
Haka ne.
Sai ka sa 500 ka ci ba. To da za ka sa gaba ɗaya. To problem ne.
Saboda in ta tafi gaba ɗaya miliyan 1 shi kenan an tafi gaba ɗaya.
Fara da kaɗan ne sai ka faɗi. Shi ne za ka gane sake sake.
A kan makalla.
Allah ya datar da mu.
Ga Buba Yaro mai magani. Da kwali ya soma.
Wai?
Ƙauye, Buba Yaro mai magani. Iyalan ya magani.
Alhaji Buba Yaro mai magani da kwali.
Eh, zuwa cin kasuwa.
Ah, ba ga Alkasim ba? Alkasim ni da bakinsa yake gaya min, yace tire ɗin nama yake ɗauka a tafin hannun shi, yana bi shago shago yana cewa naman mu jama'a yana da a gashe yake, ya so ya gasu, ya yi kaza, ya yi kaza. La ilaha illa.
Walwaro a gaban duk da shi muka yi.
Lokacin tare da kuka taso.
Wallahi ma da zai kawo da.
Inda Allah ya bar Alkasim a raye, na rantse muku da Allah, da zuwa yanzu Alkasim ya wuce tunanin mutane.
Malam, sai da ya kawo ɗin duk wani.
Saboda mu ne muke kula da harkar gadon da ya rasu ya bari. Mu muka san wannan dattijan wannan arziki ya kwanta ya rasu ya bari. Mafi yawanci ba su san Alkasim ya yi ƙarfi ba. Mu kanmu wallahi wallahi sai daga ba muka gane ashe bawan Allah nan malam ba ƙaramin ƙarfi ya yi ba wallahi.
Kyakkyawan manufa kuma.
Ga kuma ibada, ga ƙoƙari, ga baya bari ibada ta wuce shi, sallar jam'i, zuwa umara, taimako, agaji, duka wannan yana yi kuma a cikin abin da Allah ya bashi, kuma dukiyar tana nan sai karuwa take yi.
Malam,
Yaro nemi kuɗi tun abin sa bai zo ba.
Matasa.
Haka.
Sauƙin sa gaba ɗaya wajen kusan mutum 40, ya ce zai ba kowa bujimi na kimanin kusan 100,000 kaza kaza, ba riba, ba shi ka ba shi.
Allah ya shiryar da mu.
Ana cikin haka ne Allah karɓar rayuwarsa.
To don haka Annabi Nuhu, kun ji dai yadda ya fara ana mar izgilanci. To wallahi kai ma ka sani, in ka fara neman kuɗi sai an ma izgilanci. Akwai wanda ya taɓa samu na lokacin na buɗe ɗan ƙaramin kwantena, kwantenan da na fara da ita kwata-kwata bata wuce faɗin nan gurin ba, bata ma kai ba. Ya zo ya ganni a cikin shagon ya ce, "A'a, yanzu malam kuma ku ɗin ma harkar hadda ku?" Na ce, "Kwarai da gaske." Na ce, "Hadda mu a ciki."
Bai dace ba kenan ganin.
Shi a ganinsa ni kawai in ta kwana a masallaci. Allah kuwa, in ta zuba kira'a, ne ta buɗe littafi ina karantawa kan na nemi kuɗi.
Wai hadda mu a ciki? Nace hadda mu.
Kenan.
To sai kwanan nan da ya zo kuma ya ga abubuwa Allah ya sa albarka suna ta haɓaka, sai ya ce, "Malam, ashe dai akwai abin da ka hango." Na ce, "Kwarai da gaske."
To shi ma Allah sa hanga.
Na ce, "Kai ma Allah sa ka gane." Kamar kana gurin baba. Na ce, "Kai ma Allah sa ka gane." Saboda haka kar ku damu, ku je ku nema. Kuma wallahi in ka tashi nema ka sa tsarkin zuciya. Na sha faɗa muku, in duk abin da za ka yi, duk harkar da za ka yi, ka sa a ranka abubuwa guda biyu ne zuwa uku. Abu na farko, kana neman dukiyan nan don ka rufa wa kanka asiri. Kun ji dai yanzu Annabi ya faɗa game da wannan mutumin cewa in dai ya fita ne don ya rufa wa kansa asiri, to yana cikin hanyar Allah, fa huwa fi sabilillah. Abu na biyu, ka sa cewa dukiyar nan kana neman ta ne domin al'ummar musulmi su ma su samu aiki a ƙarƙashin ka. Ɗazu nake magana da wani ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake harkar jari bola, Malam Adamu Aliyu Baban Maryam, ya ce aƙalla waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashinsa sun kai kusan mutum 50. Yana nan waje mako, sun kai kusan mutum 50. Don Allah jama'a, mutumin da mutum 50 suke ci a ƙarƙashinsa ƙaramin mutum ne ma? Ai ya zama gwamnati. Da wannan muke kira ga gwamna da ya duba wannan al'amari na harkar jari bola ɗin nan, tare da cewa muna da labarbaru masu kyau cewa ba wai an dakatar da su ne gaba ɗaya wajen bata masu sana'a. To wannan tsari ne mai kyau, duk mai hankali zai mara balale da shi. To muna roƙon mai girma gwamna da ya duba wannan al'amari. Idan aka samu wannan gyare-gyaren, a bar bayan Allah nan su ci gaba da cin abincinsu, domin wallahi akwai bayan Allah nagari a cikinsu masu ƙaunar Allah da manzan Allah, masu aiki mai kyau, masu harka tsaftatacciya wanda babu wata ƙura a ciki. Tabbas ba wata sana'ar da babu gurba a cikinta, babu ita. Duk wata sana'a, kafintoci ne, abin nan makanikai ne, ba wanda ba bara gurba a ciki. To amma idan karkata kura abin nan, karkata kuka, to baya da za ka yi, ko ba haka bane? To a duba, muna kira da a duba. Kuma mun sani duk abin da zai kawo ci gaban matasa da abin da zai haifar da alkhairi wa wannan jiha shine abin da mai girma gwamna yake so. To muna fatan wannan abin zai ƙara kimtsa shi, ya gyara shi, a bar su ci gaba da neman abincin su. Allah maɗaukakin sarki ya saye wannan. Muna masa addu'a Allah ya saye wannan. Sannan a ƙarƙashin wannan, daga ƙarshe ƙarshe, wallahi masu waɗannan kasuwanci na sana'o'i, ku dinga musu addu'a. Mutane kala uku, ku yi musu addu'a. Na farko, 'yan kasuwa. Babu wani ɗan kasuwar da yake cin harkar kasuwarsa shi kaɗai, babu shi. Duk wanda ka samu za ka ga akwai dandazon jama'a a ƙarƙashinsa wanda suke cin abinci. Yanzu ga Alhaji Husaini, iya direbobi kaɗai wa ya san adadinsu wanda suke zuwa su yi transporting mai su kawo? Masu matsa mai, wa ya san adadinsu? Injiniyoyi da suke gine-gine, wa ya san adadinsu? Ma'abota harkar kwamfuta, tunda yanzu abin an zamanantar da shi, abubuwa da yawa a harkar kwamfuta yake tafiya, wa ya san adadinsu? To duk wani ɗan kasuwa da ka sani ba shi kaɗai yake cin dukiyarsa ba, wallahi akwai mutane a ƙarƙashinsa wanda suna cin abinci. Mu sa su a addu'a, Ubangiji ya musu agaji a cikin lamuransu. Mutum na biyu da muke so a sasa addu'a shine waɗanda suke da jagorancin jama'a kuma masu manufa ta ci gaban mutane, shine 'yan siyasa masu manufa. Yanzu kaga hatta harkar empowering da zaka ji an ce an ɗebi mutum 100, an musu training ɗin kaza, an ba su kwamfutoci, an ba su kaza, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne, yana rage abubuwa. Kai dai idan Allah ya sa sunanka ya faɗo cikin irin waɗannan, to ka yi ƙoƙari in ka samu ka je ka yi amfani da shi wajen ka gyara harkar neman ta zama ta inganta. Akwai yaran da na sani wallahi a cikin irin waɗannan program ɗin aka yi musu hanya kuma suka samu kuma suka riƙe abin da gaske. Amma akwai wanda in sun samu bindigarwa suke yi. A wannan gabar nake so in miƙa saƙon godiya da fatan alheri zuwa ga matar gwamnan jihar Gombe, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya. Wannan matar wallahi bari ku gaya muku wani abu. Mu da ke tana muna daga cikin wanda in ta tashi yin abu wani lokaci tana saka mu, wallahi muna sanin alherin wannan matar. Yanzu kwanan nan wasu abubuwa ta kusan guda huɗu a jere, wanda dukkansu ni ɗin nan ina cikin wanda ta Ta sa aka turo min bakant kuma na raba hatta a cikin wannan anguwar. Amma mun yi abin a ɓoye ne saboda mun san in abin ya bayyana wasu hankalinsu zai tashi kuma za su nuna cewa suna buƙata, kuma abin nan ba zai wadaci kowa da kowa ba. Na farko ta zo ta yi na 'yan mata masu ƙananan sana'o'i, ta ba su jarin naira 50,000 50,000. Don Allah wannan alheri ne ko ba alheri ba ne? Kusan mutum 400 haka ta raba musu. Don Allah in kai 50,000 50,000 sau 400 ƙaramin kuɗi ne? Ta zo ta yi na masu buƙata ta musamman, irin guragu da makafi. Kuma wallahi wallahi in ka je, in dai kai ba gurgun ne na gaskiya ba, ka san mutanenmu suna da matsala. Kuma in ba maka ko an baka abin nan, wallahi koro ka za su yi. Ga Malam Aminu yana daga cikin shaida. Haka ne, Malam Aminu? Haka ta raba kati, muka zo nan muka samu wasu bayin Allah a nan muka ba su, suka je. Wallahi kowanne mutum ɗaya naira 200,000 aka bashi, naira 200,000. Don Allah in dai sana'ar za ka yi, 200,000 ba ta ishe ka kaɗan lallaɓa ba? Ba sai na kama suna ba, a cikin anguwan nan haka muka zo muka raba abun nan, kuma suka je suka karɓa kuma suka amfana. Sannan ta zo ta yi na dattawa, tsofi, tsofi da ka sani, tsoho tukub tukub. Wallahi haka ta zo ta raba waɗannan abubuwan, har gida za ta aiko katukan nan a bamu malam a raba wa tsofi su je su karɓa. Kuma in ka je suna kallon ka, in ba tsoho ba ne kai za ka yi waje. Wallahi tsofin nan ake buƙata su je su ma su duba me ya kamata su yi. To masu irin wannan ƙoƙarin dole mai musu addu'a, irin waɗannan abubuwa da suke na keɓo matasa da 'yan mata da tsofi da guragu da makafi wajen su ga cewa sun samu harkar abin yi, dole mai musu addu'a. Don hakan Her Excellency, muna miki addu'a, Allah ya saka miki da alheri da wannan ƙoƙari da kike, kuma a ci gaba da wannan ƙoƙari domin yana rage raɗaɗin harkar rashin abin yi da zaman banza a cikin al'umma. Mutane na uku sai waɗanda suke ayyukan kwangiloli. Yanzu ga Oga Bello na kuna ganin sa, gashi na makwabcina ne. Kullum da safe zaka ga matasa kamar mutum huɗu, mutum biyar, mutum kaza sun zo za a tafi aiki. Haka ne ko ba haka ba? In ya samu aiki, to wanda suke kewaye da shi sun samu. Duk wani wanda yake harkokin kwangila zaka ga kan cewa akwai dandazon bayin Allah a ƙarƙashinsa wanda suke samu. Wani yashi zai kawo, wani block zai kawo, wani ruwa zai kawo, wani kwankire zai kawo, wani kaza, wani kaza, kowa da irin abin da zai kawo. To ire-iren waɗannan dukan mu dinga musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ƙara buɗa mana cikin harkar neman mu. Ɗazu wannan bawan Allah da nake faɗa yake faɗa min, ya ce a wata rana a wuni sallama da yake, yakan yi sallama 100,000, 200,000, 50,000, dubu kaza. Yanzu ko ni nan ƙaramin almajiri, ko ni nan da kuke gani na, aƙalla a kowanne yini yaran da ba su wuce mutum 10 ba suna samun sallama a hannuna.
Ga mata kuma malam.
To don Allah ni ma ban zama ɗan ƙaramin wani ɗan alhajin birni kaɗan ba hakan nan.
Gobe ma za ka zama.
Eh? Kowa da irin abin da yake yi na alheri. To kai ma ka yi ƙoƙari ka yi. Ni dai abin da nake so da ku, kowa ya yi ƙoƙari ya je ya nemi wani abu da ya ga ya dace na sana'a, kar ya raina ta. Ka yi al'akhzu bil asbab. Jazakumullahu khairan, Malam Aminu. Ka yi riko da sababi, ka jira hukuncin Ubangiji. Idan ka yi riko da sababi, ka jira hukuncin Allah, Allah zai iya tarfa garin ka nono. Duk wanda ka gani a duniyan nan ba wai tashi ya kawai ya gan shi mai kuɗi ba, hanyoyi ya bi a hankali, yau a faɗi gobe a tahi, yau a faɗi gobe a tahi, yau a faɗi gobe a tahi, da haka har ya miƙe gaba ɗaya. To dole sai ka yi haƙuri, ka bi a hankali har Allah ya kawo maka ranar da kai ma za ka fi ƙarfin abin rayuwa, ka taimaki wani, kuma kai ma ka fi ƙarfin rayuwarka.
Malam, 'yan boko suka ce if you want to become a somebody, try to become a hustler.
To ka ji ko? If you want become a somebody, try to Ta become a hustler.
If you want to become a somebody, become a hustler.
In kana so ka zama wani, to ka yi ƙoƙari ka zama hustler, ka bugi can, ka buga can, ka kai can, ka komo nan da ne sai ka ga Allah ya taimake ka. To wannan kaga Turawa kansu, kaga abin da suka faɗa ya daidai da nassin aya ko hadisin manzon Allah. In kana so ka zama wani, to dole sai ka zama mai buga in buga.
Ka kai ka komo, ka shiga ka fita, ka faɗi ka tashi, har sai ka zama. Kuna ga daga cikin shugabannin ƙasar nan akwai wanda mamarsa fa ƙosai take yi a ƙofar gida, jama'a. Ko ba haka ba ne, darakta? Da haka ta biya mar kuɗin makaranta, da haka ta yi mar kaza, da haka ta yi mar kaza. Eh, Goodluck ne, ba wani ba ne, shi da bakinsa ya faɗa. Amma san da ya zama shugaban ƙasar Najeriya, to sana'a bar wasa ce, jama'a. Yanzu ga 'yan mata nan, 'ya'yan baba nan da suke kosai, wallahi kar ku raina su. Inda yanzu za ka je ka zauna ka tattauna da su, wannan irin ɗawainiya suke ɗaukewa mahaifiyarsu ko shi baba da ɗan gudunmuwan da suke bashi, na rantse da Allah za ka sha mamaki. Kai ne kake ganin su suna soya awara, kai ka raina abun kuma, amma a hakan ai kake zagayowa a zuba maka yaji ai, ko ba haka ba ne? Eh, darakta. Ta ka raina sana'ar, kuma a hakan zaka zagayo ƙarfe 9 ka ce sako na ₦200, a sa yaji da yawa, a yanka albasa. A abin yana da muhimmanci kenan. Na gane maganan baba. Allah ya shirye da mu. Maganganun suna da yawa, ba za su kare ba, amma dai wannan mu yi haƙuri. Asali ma abin da na rubuto wallahi bai kare ba, da saura, domin akwai al'adab kusan guda 9 da na so in karanto su, ladubba na yadda ake neman kuɗi, yaya za ka bi ladabi na farko, na biyu, har kusan ƙwaya 9. Amma in Allah da muka haɗu a wata munasaba za mu ƙarasa. Lakcar mu ta gaba za ta zamanto azumin ibadar Allah, in Allah daban da wannan Laraba, Laraba ta sama da izinin Allah. Da haka sai mu zo mu ji ƙa'idoji da dokokin azumi shi ma, ko Allah ya shiryar da mu. Kafin na sati na sama, eh, banda mai zuwa insha Allah. Kafin na yi na kwalkwale, ina addu'a ga shi Alhaji Husaini da yake ƙara ba mu dama da ƙarfafa mana gwiwa wajen waɗannan ayyuka. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi, kuma Allah ya ƙara buɗa masa. Sannan muna ƙara addu'a ga su dattawan mu nan da suke zuwa suke ƙarfafa mu kullum. In na juya na ga baba, na ga baba mai itace, sai in ji ƙarin gwiwa. Kuma wannan yakan sa wani lokaci nakan yi wa baki na burki kan na sake kowace irin magana, tunda akwai iyayenmu a nan a zaune, ko yawwa. To saboda haka muna godiya da wannan kara da ake mana, Allah ya saka da alheri. To haka a limamanmu da ma'aikatanmu ga sunan a baya da sauransu, su Malam Aliyu, ga baba shi ma ya zo mana. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya su da aljanna. To sannan ɗalibanmu, na'am.
Kafin nan, wato akwai wani huɗuba da wannan minista Isa Ali ya rinka yi wa ainihin sa'o'in su lokacin suke karatu a gidansu na Riyadu Salihina.
yayi Haka haka.
Yake ce musu, muke kun gamu, yace kada mu dogara da iyayen mu su su mana ainihin ɗawainiya na makaranta.
Sosai kuwa.
Su mana komi.
Sosai.
Daga cikin su dai wasu zama to lakcoci.
Haka ne.
Wasu zama to alƙalai.
Haka ne.
Ga kuma shi ma kansa.
Sosai sosai kuwa.
A mulkin gwamnati na farko daga abin da suke ci da safe a sallah, amma za baka mamaki.
Haka ne.
Yau gashi.
Haka ne.
Iya daga cikin ima ana cin mutum dan kuɗi.
Sosai. Ita rayuwa dama ai baba haƙuri ne, haƙuri ne da bin sababi. Ka kama sababi kuma ka yi haƙuri. In ka riƙe sababi ka yi haƙuri, ba inda ba za ka taka ba, sai dai idan Allah bai rubuto daga saman bakwai cewa za ka taka wannan matakin ba. In bai rubuto ba kan baya da za ka yi. Amma in dai ya rubuta kuma ka riko da sababi kuma ka yi haƙuri, wallahi sai ka ganka a wannan matakin. Saboda haka mu yi haƙuri kuma mu ƙara riƙe sababi, mu yi addu'a kuma. Mu riƙe sababi, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, Allah ya karɓa mana. Ga sauran 'yan uwa ɗalibai da muke tare da su, ga Malam Ishaq muna tare da shi, sannan muna da babban bako. To ni kan Malam Abubakar, Malam Mika'il Abubakar, kai yanzu dan Gombe ne kan ko dan Zaria ne kam? Ba Gombe ne amma ya zama dan Zaria yanzu. Eh, to Allah ya saka da alheri. Ya zo mana ziyara musamman, asali dai a nan Gombe yake, amma Malam Umar Shehu Zaria ya ci kwaikwayo mana hiya mai da shi Kaduna. Kullum kaga Malam Umar Shehu Zaria zaka gan shi, suna nan suna ta baza capacity, ana ta da'awa. Malam Mika'il, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Allah ya sa a gama lafiya. Ga Malam Abubakar Albani shi ma ya leƙo mu, Allah ya saka da alheri. Malam, ya labarin makaranta? To Allah ya albarka. Muna godiya da wannan zumunci da wannan ziyara. Su Malam Adamu baban Maryam na ji suna waje. To muna muku addu'a duka, Allah ya saka, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu arziki mai albarka, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu insha Allah ta'ala. Sati na sama Za mu zo za mu yi lakcar mu ta Ramadan ibadar Allah, insha Allahu ta'ala. Za mu sassanar wannan, mun dan samu ƙarancin sanarwa, amma in Allah da wannan za mu sanar da yawa insha Allahu ta'ala. Allah ya karɓa mana. Ga 'yan midiyar mu masu yayata mu ko ta ina duk duniya gaba ɗaya, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan karatu da muka yi, Allah ya sa ya zama sanadiyar shiriwar matasan mu da kuma dawo wasu kan sana'a da neman na kansu. Yawa, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun nemi na kanku, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun nemi na kanku. Wannan yana daga cikin, kuma wallahi duk gatan da kake da shi a gida, karka yadda baka da sana'ar yi, karka yadda baka da sana'ar yi. Akwai wanda zaka ga an musu gata ba sa neman kuɗi. Wallahi wallahi ba gata ba ne, ba gata ba ne. Saboda haka idan aka kai wani mataki, to a tsaya a nemi sana'a kuma. Yawwa, ka gama secondary school ko ka gama jami'a ko kuma kana kan waɗannan abubuwan, to ka tabbatar da cewa kana fita kasuwa kana neman yadda za ka yi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.